Abu na gaba, ina so na yi tsokaci, na yi nasiha kuma na ba da shawara akan ƙadiyyar Imam Idris Abdulaziz. Ina kira ga gwamnati da duk wadda abin ya shafa, ku ji tsoron Allah, ku yi wa malam adalci. Ku ji tsoron Allah, ku yi wa malam adalci. Tun daga kan shugaban ƙasa, kowane gwamna, kowane alƙali ya saba Alƙur'ani, ya rantse zai yi adalci ma wadda hukunci ya hau kansu a ƙarƙashinsa. Ku ji tsoron Allah, ku yi wa malam adalci. Wannan kiran ba ina cewa kar a hukunta malam ne in yayi laifi ba. Ba wani mutum da ya fi ƙarfin doka. Kowaye ya taka doka, dole hukunci ya hau kansa. Abinda nake kira, ku yi mishi adalci. Malam yana zaune a gidan yari, babu alƙiblar shari'a. Menene dalili na wannan zaman gidan yari da malam yake yi? Jama'a, mun fahimta? Idan mun ɗauki waɗancan bayanai da malam ya yi a tafsirin azumin Ramadan na ba a neman taimakon kowa a cikin tsanani bisa hakkin Allah in ba Allah ba, ba a neman taimakon kowa har manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a bisa hakki na Allah. Idan wannan maganan ita ce ta kawo wannan matsalar, adalci wa malam shine ku zaunar da shi da malamai. Ba maganan gidan kurkuku ba ne, magana ne na ya faɗa. Tunda magana ce da ta shafi addini, a haɗa shi da malamai. Wannan kuma shine matakin farko da hukuma ta ɗauka. Daga baya abin sai ya sakwarkwace. Yadda na ji wai waɗansu malamai sun noke. Ai ko malamai sun noke, kai hakkinka ne ka kare addini. Idan wani ya ce ba zai zauna da shi ba, ba zai hana kai ka zauna da shi ba. Abin da yake adalci, a fito da malam. Duk malamin da yake ganin abun da ya faɗa ba daidai ba ne, har uslubin da ya amfani da shi wadda yake gani ba daidai ba ne, a zauna da shi a tabbatar mishi a addinance ba daidai ba ne, sai a hukunta shi. Wannan an mishi adalci. Ba kuma lallai sai malamin Bauchi ba. Idan malamin Bauchi ma sun ce ba za su zauna ba, ai hakkin kowane malami ne a ƙasar nan da duniya ya kare addini. Duk wanda ya ji zai zauna, sai a haɗa su zama, sai a zo a tattauna. Amma a ɗauke shi a cikin iyalansa a je a tsare shi, ba a haɗa shi da malamai sun tabbatar da abun nan daidai ne ko ba daidai ba ne, to ku duba wannan abu, ku yi mishi adalci. Idan wannan ƙadiyyan tsakani da Allah wannan bayanin shine laifin malam, to ku haɗa malam da malamai. Wannan kuma har sarakuna da suka gabata a baya, idan wani ya zo da wani abu daban, malamai ake sawa su zauna da shi. Ka dubi dai rashin lissafi irin na Fir'auna, amma lokacin da Annabi Musa ya zo ya ce, "Ka tsaya, zan tara bokaye na ku buga." Ba shi kenan ba? Saboda haka abin da muke kira, idan har wannan ƙadiyar wannan shine tushenta tsakani da Allah, to mu muna gani a ganinmu adalci wa malam shine duk wanda yake ganin abun da malam ya faɗa ba daidai ba ne, a zaunar da su. Kuma lokacin da aka sanar za a yi zaman, ai ya amsa zai zauna. Idan kuma ba wannan ba ne dalilin tsare malam, magana ce ta siyasa. Adawar da ya yi da dawowan wannan gwamnati Ko goyon baya da ya ba ma wata jam'iyya ko wani ɗan takara, wannan shine sababin wannan rigimar. To a nan ina muku nasiha, ku ji tsoron Allah, ku karɓi irin abin da waccar gwamnatin ta karɓa. Jama'a, mun fahimta? Duk abin da ya faru a 2019, mu dai ai a idonmu ya faru. Adawar da malam ya yi wajen tafiyar wancan gwamnatin da zuwan wannan gwamnatin, ai akan idonmu ya yi. A lokacin kuma sun yarda mutum ne mai kishin addini, sun yarda mutum ne mai kishin al'ummarsa, kuma sun jinjina mishi, kuma sun yaba mishi. Irin wancan uslubi da malam ya yi, da fa irin wannan uslubin ku ya muku, me yasa ku ba za ku karɓa ba? Jama'a, mun fahimta? Idan dai tare da ku aka yi gwagwarmayan tafiyar waccar gwamnatin, kuma a lokacin malam ya yi ƙoƙari bai yi disturbance na mutane ba, don me yasa yanzu zai yi disturbance ɗin mutane? Don Allah, wannan magana nawa haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Irin salon da ya yi amfani da shi wajen zuwan gwamnatinku, to fa irin wannan salon kuma ya yi amfani da shi zuwan wata gwamnati. Me yasa kuka karɓi wancan ba ku karɓi wannan ba? Jama'a, mun fahimta? To don Allah, don girman Allah, in dai kun yarda da aikin da ya yi a 2019 aiki ne, ba disturbing ɗin mutane ba ne, ba tayar da hargitsi wa mutane ba ne, to don Allah ku yi haƙuri bisa kuma abin da ya muku. Ai waccar gwamnatin ma haƙuri ta yi kuma ta tafi. Akwai wani salo da ya yi a wancan ne ba shi ba ne wannan? Yaya a wancan kuka karɓa kuka yi godiya, a wannan ku ce ba za ku karɓa ba saboda Allah? Jama'a, mun fahimta? To mu abin da muke cewa a yi mishi adalci. Mu abin da muke cewa a yi mishi adalci. Idan kuma ba maganan siyasa ba ce, waccar magana da ya yi ne na tafsiri, to ku haɗa shi da malamai, duniya tana kallo. Amma a kai shi a gidan kurkuku yana zaune, har yanzu ba wani abu da yake ƙasa. Muna muku nasiha, wannan ba mafita ba ne. Allah ya samu dace. Insha Allah ranar Litinin muna da muhabara a S19. Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.